Rayuwar da na fuskanta kashi na 24. Inna na murmushi tace, lafiya ƙalau wallahi Amina. Ya hanya kuma, ya su Rabi'atu? Ina fatan duk kuna lafiya. Murmushin mace tace, alhamdulillah ina, amma ni ba daga can nake ba. Kallanta inna tace, to daga ina kike haka? Ummi tace, inna labari ne mai tsayi. Bari na je na yi sallah tukunna, sai na zauna na baki labari. Dan na ji tun ina hanya ake sallah. Inna tace, ai ko dai an yi sallah tun ɗazu. Tashi ki je ki sai ki zo ki faɗa min me ke akwai. Gashi dai kin zo gidan bana da abinci. Ki dar ki zo ki ɗaura ki zo ko ɗaurawa ne sai ki. Ummi tace, kar ki damu inna, bana tare da yunwa, bari dai na yi sallar na dawo. Ta faɗa tana mai miƙewa ta ɗauki butar da ke ajiye a ƙofar nan ta nufi banɗaki. Bayan ta gyara sallah ne ta fito ta zauna kusa da inna tana cewa, inna wai ya ake wannan abin ne? Inna na murmushi tace, kina son koya ne? Ummi tace, anya zan iya inna? Inna tace, me zai hana? In kika sa kanki. Ummi tace, zan gwada. Inna tace, ko da yake ku 'ya'yan gatan nan shegin lalaci ne da ku. Dada Ummi tace, wasu ba inna? Inna tace, dube ta sai ta ce, Amina faɗa min me ke faruwa. Tun bayan barowa ta Katsina hankalina bai kwanta ba. Hankalina ba a kwance yake ba. Kullum da tunanin halin da kike ciki nake kwana nake tashi. Sai dai na ƙi dawowa duba ki ne saboda ba zan iya jure wulaƙancin Rabi'atu ba. Kuma alƙawari ne wa kaina ba zan ƙara takawa gidanta ba. Tun wancan ranan. Tun da ni uwarta ce ba 'yarta ba, balle na je neman albarkarta. A tunani ke za ki zo duba ni wata rana. Amma tsayin shekarun nan ko sau ɗaya ban ganki ba. Sai Bashiru ɗan albarka shine mai zuwa duba ni lokaci zuwa lokaci. In na tambaye sa ya kike sai ya ce min kina lafiya, amma ni zuciyata ta kasa aminta da hakan. Da sauran mu ta riƙe hannun innan tana faɗin, da gaske ina ya Bashir yana zuwa duba ki? Kira kai inna ce tana faɗin, sosai ma, ai shine ya maye min gurbin Abdulkarim. Domin duk wani abu da na kyautatawa da Abdulkarim yake min, Bashir yana yi min. Amma shi ma yanzu an doshi shekara 2 kenan ban ga sahunsa a gidan nan ba. Ajiyar zuciya mu ta sauke mai ƙarfi tana faɗin, na ɗauka har yanzu yana zuwa ne. Inna ta ce, gaskiya yayi shekara 2 ko ya fi ma rabonsa da nan. Na san dai zuwa yanzu ya isa an yi miki aure. Ko dai daga gidan mijin naki kika taho ne? Ina fatan dai lafiya. Ajiyar zuciya mai ƙarfi Ummi ta sauke tare da gyara zama ta ce, inna tun bayan zuwan kyanan da kika iske ni ciki, shi na ci gaba da kasancewa har zuwa ranar da Ummi ta aurar da ni ga Abdul. Nan Ummi ta feɗe wa inna biri har wutsiya tana hawaye take faɗin, inna Momi ta yi min abin da ban taɓa tsammani ba. Momi da kanta ta kore daga gidanta. Momi ba ta son farin ciki na, ban san mene wa Momi ba. Ta tsani ne haka inna. Na ji na tsani komai inna, na tsani zamana a garin Katsina. Wallahi inna ko Katsina aka ambata sai na ji raina ya ɓaci. Ta ƙarasa tana rushewa da kuka. Ita kanta innar kuka take cike da takaicin hali irin na Momi. Tsoron zamanin da muke ciki yana ƙara da baibaye ta. Cikin muryar kuka ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin lokaci ne ya Allah ya kawo mu. Yanzu Rabi'atu abin da ta yi kenan? Lallai babu shakka ɗan adam butulu ne. Ban taɓa tsammanin Rabi'atu za ta yi butulci irin wannan ba. Yanzu Rabi'atu har ta manta da irin wahalar da Abdulkarim ya sha a kanta. Ta manci irin ƙaunar da soyayyar da ya nuna mata. Ya hana kansa abinci, ya hana kansa karatu, ya hana kansa suturu duk dan ita ta samu. Ya so ta fiye da kansa, ya jure duk wanda wahala da na bata farin ciki, ya inganta rayuwarta, amma shine za ta yi masa sakayya irin wannan. Kaico, kaico da irin hali na Rabi'atu. Wallahi tallahi Allah ba zai taɓa barin Rabi'atu ba, domin kuwa ta wulaƙanta zumunci, ta yi butulci, butulci mafi muni. Ba za ta ga daidai a rayuwarta ba kam. Ta yi fatan Allah ya ƙuntata mata a nan gidan duniya, domin in ya barta azabar lahira ba wacce mutum zai iya jura bace ba. Da ta Abdulkarim zai dawo duniya, da shi da kansa zai yi Allah wadai da halin Rabi'a. Shi yasa a wannan zamanin mutane da yawa suke jin tsoron bayan rayuwarsu, domin ba su san wani hali ahalinsu za su shiga ba. Dan zumuncin yanzu ta lalace. Ki haƙuri Amina, insha Allah za ki farin ciki, farin cikin da ba sa son ganin ki ciki da yardan Allah sai kin yi sa. Shi kuma Bashir duk inda yake na tabbata yana cikin farin ciki kuma zai dawo wata rana. Ki cire damuwar komai a zuciyarki, komai mai zuwa da wucewa ne. Dama kowane ɗan adam da irin rabuwar da Ubangiji ke yi masa. Ki ci gaba da haƙuri, Allah na tare da ke. Kanta ta ɗaura saman cinyar innar, hawaye na cigaba da za ta ce, insha Allah inna. Ba zan saka damuwar komai a raina ba, dama ni tuni na watsar da komai. Na san Ubangiji ne kawai ke jaraba ni, fata na dai Allah ya sa na iya cinye jarabawarsa da kyakkyawar sakamako. Inna ta ce, amin, insha Allah zaki cinye Amina. Allah ya kawo miki miji na gari ki auren ki ke ma ki huta.
Ummi ta ce, "Amin inna." Cike da tsokana ta ce, "Ko dai addu'a zai miki Allah ya dawo miki da shi wancan lauyar, dan na ga daga yanayin labarin da kika bani kamar kin kamu da sansa." Dara Ummi ta ce, "Kai inna, abin ma har da tsokana ne? Gara dai ki ta addu'a kawo wa kawallinki miji wanda zai kula da ita kuma nasu ya zo ɗaya. Dan gaskiya bana jin barista zai dawo, in dai masa ina dai masa fatan alkhairi a rayuwarsa." Murmushin ne ta ce, "Allah dai ya tabbatar da alkhairi a rayuwarmu." Ummi ta ce, "Amin inna. Wai ina ɗan tsohon ki ne, ko ya fita ne nema?" Idanun inna ne suka ciko da ƙwalla, ta sa hannu ta share tana faɗin, "Malam ai Allah ya masa rasuwa shekara ɗaya kenan da rabi." Da sauri Ummi ta miƙe zaune tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kansa, ya masa rahama, ya sa aljanna ce makomarsa, ya sa ya bar wahala a duniya. Allah sarki, rayuwa kenan." Ina ce, "Amin, amin, amin, wallahi kam. Fata dai Allah ya ba mu guzantar da su." Ummi ta ce, "Amin." Nan dai suka cigaba da hirarsu akan duniya. Ummi na ƙara bawa Inna labarin abin da ta yi ta faruwa da ita da irin mutunci na Aisha ta abubuwan da ta riƙa yi mata. Inna ko sai ya saka mata albarka take tana faɗin Ummi ta yi abu mai kyau da ta baro gidan kafin mijin ya faɗa mata yana son ta. Dan al'amarin kishi babu abu ba ne mai sauƙi. Yanzu ko babu komai za ta ƙara ganin kima da mutuncin Ummi a idonta. Wata rana inda rayuwa sai ta je ta duba su. Haka dai rata su ta ci gaba kasancewar aka yi sallar la'asar. Miƙewa duk suka yi domin soke farali. Bayan sun Ummi wuta ta fara ƙoƙarin tayarwa don ɗaura musu girki, yayin da Inna ta ci gaba da haɗin lagwaninta. Misalin ƙarfe 3:30 na dare Ummi ta farka domin yin sallah kamar yadda ta saba. Yau ta makara sosai, gani ta yi ba ta ga Inna akan gado ba. Saukowa ta duba ta babu ita a ɗakin, da mamaki ta nufi ƙofa. Ƙofar ma a buɗe take, fita ta zuwa waje can bakin rariya ta hango Inna zaune saman kujera yar tsuguno tana wanke wanke da ɗaura torchlight a kanta abinta. Zuwa Ummi ta ƙarasa wajen tana faɗi, "Inna, lafiya da daren nan kika fito kina wanki?" Ɗago ido ta tana kallon Ummin da ta murmushi a saman fuskar ta ce, "Lafiya ƙalau Amina. Waken ƙosai ne nake wankewa, kullum safiya ina yin na siyarwa ne tare da koko. A irin wannan lokacin nake wanke waken, sannan na je na hura wuta na ɗaura tukunyar koko. Ana kiran sallah sai na miƙa niƙa a nan maƙotar mu, ana fitowa masallaci nake fara soya ƙosan, dan da wuri 'yan siya suke fara layi." Ajiyar zuciya mata soke ta ce, "To inna, tashi na ƙarasa wanke miki." Inna ta ce, "A'a Amina, ki je ki yi kwanciyar ki abinki." Ummi ta ce, "A'a inna, dama na fito ɗaura alwala ne yanzu, ko ba zan iya shiga na barki ba." Babe da inna ta yi dole ta miƙe. Ummi ta amshe ta, ganin haka ita ma sai ta nufi kicin ta fara ƙoƙarin tada wuta. Ana kiran sallah Ummi ta ce ta miƙa inna niƙa, da yake gidan na jikin gidan ne. Sai da ita yi da sallah ta yi dukan addu'o'inta sannan ta fito ta je ta amso mata, lokacin tuni inna ta ɗaura kaskon suyar wuta a wuta. Yau dai tare da Ummi inna ta siyar da koko da kosanta sosai. Ummi ta riƙa taimaka mata gurin salamar kwastoma har ya ƙare. A gaje Ummi ta miƙe a gurin saboda abin da bata saba ba ne ba. Ga yaƙi itace da ya saka idanunta suka yi jajir sai zafi suke mata. Ruwa ta ɗiba a rijiya ta je ta yi wanka. Tana fitowa kaya kawai ta saka ta haye gadon inna, nan da nan ko bacci awon gaba da ita. Inna da ta shigo ɗakin kallonta take cike da tausayinta. Ta san Amina bata saba da aikin wahala irin wannan ba. Yarinya ta tashi ne cikin gata da soyayyar iyaye, bata san wata wahalar rayuwa ba, amma ga yadda rayuwa ta juya mata. Tabbas ta yarda babu ta inda Allah baya jarabtar bawansa. Dan ma ita ɗin jaruma ce, bata da son jikinta sam. Da mai son jiki ne da wahala za ta sha da ya fi haka. Ummi bata farka ba sai wajajen azahar, miƙewa tai tana addu'ar tashi daga bacci. Fitowa tai ta ɗauki buta ta zaga makewaya, tana fitowa alwala ta ɗaura ta shige ɗaki. Bayan ta idar da sallar abinci da inna da girki ta zauna ta ci ta ƙoshi, sannan ta fito ta zauna kusa da inna tana kallon yadda take kaɗin lagwanin, abin na burge ta. Suna hira jifa jifa yar na jika da kakarta. Haka zaman inna da Ummi ya ci gaba da gudana. Ummi ta ce mai wanke waken ƙosan ta kai niƙa kuma ta zauna zaman soyawa. In Ummi ta tashi tun ƙarfe 2 dare ba ta ƙara samun damar kwanciya sai wajen 1 na safiya. Dan in ta tashi ta gama sallar darenta sai za ta fito ta fara wanke waken, sannan ta hura wuta ta ɗaura ruwan kaskon. Tana kammalawa za ta je ta ɗauko narkaɗaɗɗen ƙosan ta fara. Sai sun saida sannan take samu ta je ta kwanta. Haka rayuwa take tafiya musu, ba su da damar komai domin ba su nemi komai sun rasa ba. Domin ba ƙaramin samun inna take yi ba a sana'ar tata, shi yasa komai sai dai su ce alhamdulillah. Zuwa yanzu Ummi ta saba sosai da soya ƙosai. In ka ganta a bakin murhu ba za ka taɓa cewa Ummin nan ce ‘yar gata wacce bata san wata wahala ba, wacce duk abin da take so take samu cikin sauƙi ba tare ta sha wata wahala ba. Duk ta yi duhu saboda zaman bakin wuta. Watan ta biyu kenan tare da inna, samari masu shigowa siyan ƙosai kuwa sai nuna maitar suke a kanta. Ita kuwa ta yin komai Take yi cikin taka tsantsan, domin kuwa ba za ta sake ta yi zaɓen tumun dare ba. Yau ma kamar kullum, bayan sun kammala suya, ruwa ta ɗiba a rijiya ta wuce bayi ta yi wanka. Tana fitowa ta samu Inna ta ajiye mata madara da Maltina. Zama ta yi ta ɗan tana faɗin, "Inna, ke dai ba kya gajiya da kashe kuɗi kullum." Inna ta ce, "Kai ya Amina, wani kashe kuɗi ne a nan? Kullum ana neman kuɗi a nan. In ba mu kashe ba, su za su kashe mu ai, don wannan wutan da muke sha kullum dafa jini yake. In ba ma shan madaran nan da kike gani, sai dai mu yi ta mutuwar tsaye." Dariya Ummu ta ce, "Kai Inna, ina kika taɓa ganin inda kuɗi yayi kisa saboda Allah?" Murmushin da ta ce, "Oho dai, kuma dai baya kisa ba, ba ma tarawa ba tare da mun ci ba." Ummi ta ce, "Haka ne Inna, dama Bahaushe ya ce kuɗi da maciji maganin su a kashe ne." Inna ta ce, "Yauwa, ashe kin gane." Ummu bata sake magana ba sai da ta haɗa madara da Maltinan nan ta yi kauri ɗaya ta haɗa ta sha. Zaria, ƙarfe 2:30 na rana, mai Napep ya sauke ta a ƙofar gidan, zuciya cike da mamaki ganin shago a rufe. Kar dai ciwon kan ne ya matsa Amina? Ta tambayi kanta. Da sauri ta sallami mai Napep ɗin ta nufi gidan. Ƙofar gidan a rufe. Turawa ta yi da nufin shiga, sai ta ji ƙofar a rufe. Da mamaki ta duba inda suke ajiye key, ɗauka ta ta buɗe ta shiga gidan, bakin ta ɗauke da salama. Kallon falon ta yi ta tura ta shiga, still da salama. Falon shiru yake, ko ina tsaf tsaf ganin gurmewa. Ajiye jakarta ta yi ta zauna saman kujera tana tunanin ina Amina ta tafi ne. Wayar ta ciro cikin jaka ta danna kiran numban Ummi. A kashe ake ce mata. Ci gaba da ta yi kira still a kashe. Ajiye wayar ta yi zuciyarta cike da mamaki. Tun zuwa Amina gidan ba taɓa abu makamancin wannan ba. Miƙewa ta nufi kicin ta ɗaura girki tana cewa duk inda ta je ai za ta dawo. Aikace aikacen take amma zuciyarta ya ƙi nutsuwa da fitan Ummi. Mamakin da tafi take bata kira wayar ta sanar da ita ba. Aka da ta kammala girkin ta nufi ɗakin ta shiga wanka. Ta fito kenan Ismail ya shigo, sanda zuwa ta yi masa kamar yadda suka saba, tana mai duba agogo. Ganin ƙarfe 6 da 'yan mintuna ya sa ta yi saurin shiga ta haɗa masa ruwan wanka, ita kuma ta saka wata doguwar riga a jikinta na faɗin, "Sweetheart, ka yi wankan, ni ma bari na duba Amina ta dawo." Kallon ta ya ce, "Ina ta je ne?" "Ni ma wallahi ban sani ba, na dawo ne na iske ba ta nan." Tana gama faɗan ka ta fice daga ɗakin. Kirjinsa ne ya ji ya fara buga da ƙarfi, dafewa ya biyo bayan Sadiyan da sauri, dan lokacin ɗaya wani tunani ya bijiro masa. Anti Sadiya ko da Salama ta tura ƙofar ɗakin Sadiya ta shiga. Wayan ta ga ɗakin babu akwatin Ummi. Nan take ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Da sauri ta ƙara ta shiga cikin ɗaki tana dube-dube, har toilet ta leƙa, babu komai na Ummi a ɗakin. Inna lillahi kawai take ambata. Zuciya tana tambayar ta, to ina Amina ta tafi ta kwashe kayanta duka? Kar dai ta gudu ta bar su ne. Ƙofa ta nufa da sauri za ta fito kenan sai idanunta ya sauka akan takardar da ke saman katifa. Daidai na kuma Ismail ya shigo ɗakin da Salma, dan ya ɗan jira daga falon ya ji shiru ne ya biyo baya. Da sauri Anti Sadiya ta ɗauki takardar, jikinta na ɓari, warware su ta yi, hannunta na rawa ta fara karanta a fili. Zubewa ta yi saman katifar tana fashewa da kuka, faɗi take, "Me yasa zaki min haka Amina? Me yasa zaki tafi ki bar mu? Akan wannan dalilin ne zaki raba kanki da mu Amina? Kin ce na zamo ƴar uwa ta jini a gare ki, me yasa baki tunkare da matsalar ki ba Amina?" Sai magana tana ƙara fashewa da kuka. Ismail ko wani irin shock ya shiga. Sai zufa yake yanko masa duk da kuwa da fankar da take kaɗawa a ɗakin. Bai tunanin Amina za ta gudu ta bar su akan wannan maganar ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shi ya zai da soyayyarta? Ina ta tafi? Wani hali za ta shiga? Yanzu duk shine janyo wannan abu. Duk wata ga idanunta Anti Sadiya ta jefa ta da wani irin kallo wanda tsayin shekarunsu da aure bai taɓa ganin irinsa a wurinta ba. Hannu ta saka ta goge hawayen da suke mata ambaliya ta ce, "Na ɗauka da gaske ne na zamo mata kuma aminiya gare ka kamar yadda kake faɗi min a kullum. Ashe ba haka ba ne zuciyarka. Na gode sosai da abin da ka min Ismail." Tana gama faɗin hakan ta miƙe ta nufi ƙofa da takardar a hannunta. Hawaye bai daina zuba mata ba. Da sauri Ismail ya nufi riƙo yana faɗin, "Ki tsaya ki saurare ni don Allah Sadiya." Saurin gocewa ce tana faɗin, "Kar ka taɓa ni Ismail, kuma ni babu abin da zan saurara daga gare ka. Ka je ka yi rayuwarka tunda har akwai abin da zaka iya ɓoye min da ya dangance ka. Yana na ɗauka na ɗauke ka, ashe ba haka ka ɗauke ni ba." Tana gama faɗa ka ta fice tana sassarfa tana kuka ta shige ɗakin ta rufe da ke. Da aka kai Ismail yana kiran sunan Allah a zuciyarsa. Shi kam abin ya haɗe masa 10 da 20. Kaduna. Tafe take cike da nutsuwa, hannunta duka biyu riƙe da ledar da ta siyo cefane a kasuwa. Kanta a ƙasa yake. Burinta kawai ta ganta a gida saboda ta gaji. Ta bayan ta ana kwala mata kira. "Amina mai ƙosai! Amina mai ƙosai!" Cak ta tsaya daga tafi da take yi tana mai lumshe idanunta tare da juyawa ba tare da ta juya ba. Ƙarasowa ya kusa da ita yana washe haƙora, buɗe idanunta ta yi ta watsa masa harara. Ta da fuska ta ce, "Hafiz, har yanzu zan ce maka ka bar ƙwala min kira.
Mafarauta a kan layi haka. Murmushi ya saki tare da haɗe hannuwansa guri guda ɗaya alamar neman afuwa, ya ce, "Tuba nake ranki daɗe, kaina bisa wuyana. Na tuba, na bi Allah na biki." Yanda ya magana ya sa ta girgiza kanta tana cewa, "Kai dai ka sani. Kuma na faɗa maka ka bar kirana da Amina mai ƙosai, in ba haka ba rai zai ɓaci." Murmushi har yanzu saman fuskarsa ya ce, "Na daina faɗi daga yau, Allah ya ja zamanin ki, ki saki fuskar ki mana haka nan." Harara ta sakar masa tana neman raɓe su ta wuce. Da sauri ya ce, "Kawo kayan na riƙe miki dan Allah. Sam ɗaukar irin wannan kayan ma bai dace da ke ba in dai da mu." To masu saurare, zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribe, ku like, like na gaba.